Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya, fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Har yanzu muna cikin littafin Nurin Rahman. A yanzu Allah ya yarda za mu tashi ne a kashi na 5. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Washe gari da wuri Nur ta shirya don zuwa makaranta. Tun jiya take kiran namban Udaisa amma an ƙi picking, ta san kuma babu mamaki har yanzu tana fushi da ita ne. Tunda ta shiga class take ta dube-dube ko za ta ga Udaisa, amma babu ita, babu alamunta. Wayarta ta ƙara gwadawa ta ko za ta ɗauka, amma still bata ɗauka ba, haka ta haƙura, amma gaba ɗaya ranar a sukurkuce ta yi ta. Da wuri za su tashi yau, don haka ta wuce gidansu. A bakin gate ta ci karo da Mahnas, tsalle ta yi ta ɗane ta tana murnar ganinta. Ture ta Nur ta yi, "Za ki taɓa girma ba Mahnas kwata-kwata." "Idu, wallahi ina murnar ganin ki ne, ban san me yasa ba mami take son hana ni zuwa gidanki. A ranar ta ce kin zo, ni kuma ina makaranta, wallahi na yi missing ɗinki." Cike da shauƙin juna suka shiga gidan. "Ina yaya?" "Yaya yana gun aiki fa, yaya da Baba Alhaji yanzu su da gida sai dare." A falo suka tarar da mami ta gama cin abinci, da murna ta ƙarasa gun mami. "Mami na." "A'a yarinyar mami, daga ina haka?" "Wallahi mami daga makaranta, an tashi da wuri na ce bari na zo na ci abincin mami na na ji daɗi." "Gaskiya kam, ai kuwa Didi yau mami kamar ta san zaki zo ta yi alkubus." "Alkubus ai ko mami na ji daɗi." Dariya mami ta yi, "Mahanas, je ki kawo mata abinci." Tashi Mahanas ta yi da sauri don ba ta son ta yi missing any details na hirar da za a yi. Hannu Nur ta miƙa za ta ɗauki remote ta kunna TV. Kama hannun mami ta yi. "Nur, lafiya na ga shati mai kama da na bulala a jikinki?" Da sauri Nur ta ƙwace hannun. "Mami, na tashi fa a bacci kawai na gan shi, na rasa garin yaya, ko akan hannuna ne na kwanta." Kaɗa kai mami ta yi, "Ba mamaki, Allah ya kyauta." Amma ita ta san ba haka ba ne, don tabbas shatin jikinta na bulala ne ba na kwanciya ba. Kullum ba ta gajiyawa gurin yi ma 'yarta addu'a, kuma tana da yaƙinin addu'ar ta ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. "Ina kika je?" Shine tambayar da Nas ya fara yi mata lokacin da ta shiga cikin gida. "Makaranta mana." "Makaranta? Amma ai na ga tun ƙarfe 12 kika bar makarantar, gidan uwar wa kika je?" "Gidan uwata na je," ta bashi amsa tana raɓe shi. Gashinta da yake a fake ya kama, sai da ta dawo baya kafin ya ɗauke ta da mari. Dafa kuncin ta yi, hawaye na bin su. Juyawa ya zai shiga cikin gidan, muryarsa ta tsayar da shi. "Allah ya isa, kuma wallahi tallahi mu je zuwa wata rana, ba dai kana duka na ba, wallahi Allah za a zo ranar da zan fara ramawa." Wuce shi ta yi tana share hawayenta. Kwanan Udaisa 2 bata zo makaranta ba, sai a na ukun ta zo. Tunda ta yi fakin motar ta ta fito yake binta da kallo. Kwanan su 3 kenan yana zuwa makarantar don kawai ya ga Udaisa ya bata haƙuri. Da sauri ya fito daga motarsa ya taka mata baya. Ji ta yi kamar ana binta, amma bata juya ba. "Udaisa," ya kira sunanta da ya ji lokacin da yana bugun su Nur ta ambata. Tsayawa ta yi tana so ta ga wane ne yake kiran sunanta. Ta yi mamakin ganin shegen mijin Nur da ya zane su. Jiyawa ta yi ta ci gaba da tafiya don tabbas ta tsaya za su kwashi 'yan kallo. Ci gaba ya yi da binta yana kiran sunanta. A fusace ta juyo ta nuna masa ɗan yatsa. "Kar ka sake bina wallahi, idan ba haka ba za ka yi da na sanin biyo ni. Uwar me zan maka, ko yanzu ma ka biyo ni makarantar ka zane ni." Shafa kansu ya yi. "A Udaisa, ba haka ba ne wallahi, ranar ban san me ya hau kaina ba na aikata abin da na aikata, kuma ina ta da na sani. Ki tambayi Nur, ba halina ba ne ba, sheɗan ne, kin san gaidinsa yawa ne da shi. Dan Allah ki yafe min, wallahi abin ya dame ni." Ganin kamar ya tuba ne ya saka ta ce, "Na ji, jeka, na haƙura." Haƙoransa ya washe. "Yawa, na gode, sai abu na gaba, don Allah ki bani namba ɗinki, don tun da na buge ki kika buge min zuciya na kasa nutsuwa gaba ɗaya, shi yasa nake ta zuwa makarantar nan ko zan ganki, da yake ina da sa'a sai gashi yau Allah ya haɗa mu." Wani kallon shegege ta yi masa, idan tunaninta ya je inda ya kamata to kenan son ta yake. Ta ga maza da yawa amma bata taɓa ganin shameless mutum irin Nas ba. Bata tanka shi ba, ta juya za ta tafi domin kulashin ba shi da wani amfani ko kaɗan. Bata yi aune ba ta ji ya kama mata gyale. A fusace ta juyo ta ɗauke sa da mari, yana ƙoƙarin magana ta ƙara ɗauke sa da wani. Yatsanta guda biyu ta kaɗa. "Ka kiyaye ni wallahi, ko a hanya ka sake nuna ka san ni sai na yaga ka, mutumin banza wanda bai san darajar kansa ba. Wallahi yau ba domin matarka ba da kana ɗaure, sai an bi min kadin dukan da kamun na ba gaira ba dalili. Sannan kuma a zo na matarka, sha sha sha, sakarai da ƙiƙi wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Allah ya yi maka ni'ima amma da yake kai butulu ne baka gani. To ka sake tare ni a hanya kamar magana kaga yadda za mu ƙare, billahi lazi." Nan tafi ta bar shi da hannu a kunci.
Jar ubancin wai yau shine mace ta ɗaga hannu ta mara har sau biyu. Juyawa yayi ya ga ba mai kallon sa a gurin, don haka ya juya ya bar makarantar. Insha Allahu gobe ma zai dawo. Ranta a matuƙar ɓace ta shiga ajin, empty guri ta samu ta zauna, ta ji daɗin ganin ajin shiru. Nur idanunta dama na kan ƙofa, jiran shigowarta kawai take. Tashi ta yi ta je gare ta, zama ta yi kusa da ita. "Wane ne ya ɓata min ran hajiyata?" Murmushin yaƙe Udaisa ta yi, don babu ma yadda za a yi ta faɗa ma Nur wannan abin da ya faru. "Wani sakarai ne," ta bata amsa taƙaice. "Sakarai ba ki ce ba ma shi da amfani. So yanzu back to you, me ya hana ki zuwa makaranta and kullum sai na kira wayan ki ki ɗauka?" "Wallahi ba haka ba ne, bani da lafiya ne, I was sick, ni wayar ma tana jaka, ba ita nake ba." Guilt ne ya cika Nur, ta san dukan da Nas ya musu ne ya jawo mata zazzaɓi. "Udaisa, ki yi haƙuri, na san bani da bakin baki haƙuri akan abin da ya faru. Ki yi haƙuri, da a ce ban ja ki na kai ki gidana ba da duk abin nan bai faru ba. Ni na jawo miki, ki yi haƙuri don Allah." Kama hannunta Udaisa ta yi tana share hawayen tausayin ƙawarta ta. "Nur, ba kaina nake ji ba, ke nake ji. Ya za a yi a ce kina zaune da miji yana saka bulala yana dukan ki sannan ki zauna? A saman haka kuma kina kare sa kamar wadda bata san ciwon kanta ba. Haba Nur, your relationship is not healthy. Ki ma manyan ku magana, idan har son shi kike yi sai a sasanta ku." Share hawaye Nur ta yi. "Udaisa, na auri yaya Nas ba don ina son shi ba, na aure sa ne saboda biyayya. Ko da muka yi aure na yi ƙoƙarin wajen danna rashin son da nake masa saboda mu yi working out kan aurenmu. Amma yana gama samun abin da yake nema ya fara fito min da halayyarsa. Da fari ya faɗa ma kowa yana so na, amma ƙarya ne. It was lust from the start. A yana samun biyan buƙata kenan. Mahaifina mutum ne mai matuƙar tsauri, baya son abin da zai taɓa zumuncinsa da ɗan uwansa. Amma na san tabbas na sanar ma mahaifin Nas abin da yake faruwa zan samu 'yanci. Amma baba ya gargaɗe ni da kar na kuskura na kashe aurena. Ko me zan faɗa ba zai yarda ba, zai ce don kawai bana son yaya Nas ne nake neman hanyoyin da zan kashe aurena. Ni kaina Udaisa na gaji, na gaji sosai, bana son zama da yaya Nas, amma ya zan yi? Dole ne na yi haƙuri har lokacin da Allah zai kawo min ɗauki." Kaɗa kai Udaisa ta yi. "Tabɗijan, wato har yanzu ana irin wannan rayuwa? Dama zumunci na sa mu rufe idanunmu. I'm sorry to say, amma your dad is on the wrong. Yanzu zumunta irin yau da wuya ake yin ta kamar da. Baka taɓa shaidar ɗan yau." Murmushi Nur ta yi. "Ba za ki gane ba, duk yadda zan miki bayani. Udaisa, ke dai ki ci gaba da taya ni da addu'a, Allah ya kawo min ɗauki." Washe gari ta fito za ta makaranta, ya tare ta a ƙofar gida. Lafiya shine abin da ta fara tambayar sa, dan ba ta taɓa tunanin lafiya. "Eh lafiya, ki shigo na sauke ki makaranta." "Makaranta kuma?" "Eh makaranta, ba za ki je ba ne?" Da kansa ya buɗe mata gaban mota. Ba musu ta shiga tana mamakin sabon salon yaya Nas, wanda ta san dole akwai wani motive a ƙarƙashin sa. Ko da suka yi parking a cikin makarantar, da kansa ya zo ya buɗe mata ƙofa. Fitowa ta yi still tana mamaki. "Na gode," shine abin da ta tsinci kanta da faɗa masa. Har ta juya za ta tafi ya kamo hannunta. "Kalli Nur, wata alfarma nake so ki yi min. Dan Allah ki tsaya Udaisa ta zo ki taya ni ba ta haƙuri akan abin da ya faru. Kin ga idan na auro miki ita ai abin alfaharin ki ne, ga ki ga ƙawarki mijin ku ɗaya." Bincike hannun ta yi da wannan tana tunanin shaye-shayen da yake ya fara taɓa masa ƙwaƙwalwa. Kokawan ƙwace hannun take amma ta kasa, lokaci guda kuma dan kanshi ya cika ta. Da sauri ya tafi gurin Udaisa da ke tafiya sannu a hankali gefen Fayaz. Da hanzari ya isa gare su, bai yi wata wata ba ya kai ma Fayaz naushi a fuska yana huci. "Wato don uwarka kai ne kake hana ta saurara ta ko?" Ba Nur ba, hatta Udaisa sai da ta yi mutuwar tsaye. Fayaz kuwa wanda bai ji bai gani ba da ya samu saukar naushi da sassafen nan gefen bakinsa har ya fara jini. Kallon Nas yayi da mamaki, bai yi kama da mahaukaci ba kuma baya tunanin ya ma taɓa ganinsa. Wani naushin Nas ya sake ƙoƙarin kai masa, cikin zafin nama ya riƙe masa hannu ya ɗauke sa da mari. Kafin ka ce mai security suka zo gurin da gudu. "Who let this madman in?" Ransa a ɓace yake tambayar security ɗin. Ba kowane mutum ne za ku ga yayi shigar kirki ba mai hankali. Eh, ni ɗin mahaukaci ne a kanta. Akan Udaisa zan iya yin komai, so ka fita harkata wallahi kar na zama ajalinka. Ai ba ma za a je nan ba, security ku kama man mahaukacin nan. Wayarsa ya ciro ya kira 'yan sanda. "Ku tafi da shi ku kulle sa. Ku kulle, idan 'yan sanda sun zo ku damƙa musu shi. Ke kuma wuce mu je, zaki min bayanin inda kika san shi." Sai a lokacin ne idanun Udaisa suka sauka akan Nur wadda ta mutu a tsaye, ta ma rasa yin ko ba ta ma rasa menene za ta yi, babu abin da ke fita idanunta sai hawaye. Da gudu ta bi Udaisa da Safayas. Ofis ɗin Fayaz ɗin suka je tare.
Suna shiga ita ma ta banka ofis ɗin tana mai da numfashi. "Lafiya ko ke ma wata sabuwar kamun haukan ne zaki shigo ma mutane ba nutsuwa? Fita yanzu ko na yi maganin ki sosai a gurin nan, bana son hauka." "Brother Fayaz, please, tana da duk wani right akan faɗan nan saboda mutumin da ka sa aka kama mijinta ne." Wani iri ya ji kalmar, mamaki da takaici. "Mijinta?" "Eh brother, mijinta." Wata dariya ya saka. "Now I understand, wato ita maƙaryaciya, mijinta mahaukaci. To zan yi maganinsa, daga yau ba zai sake dukan mutane randomly ba. Fice min daga gani, kin biyo ni ne ki min menene?" "Na Allah Safayas, ka yi haƙuri, kar ka sa a kama Yanas. Na san abin da ya bai dace ba, amma don Allah ka yi haƙuri, don Allah." Wani kululun haushi ne ya cika zuciyar Udaisa. Shin Nur wace irin zuciya Allah ya bata? "Idan baki fita ba, wallahi har da ke zan haɗa a kulle." Ba musu ta fita a ofis ɗin tana jin wani irin baƙin ciki. Wannan wulaƙancin da Nas ya jawo mata wani irin wulaƙanci ne. Back to you, Udaisa. Kin gani ko? Kin gani irin jaye-jayen ki abin da ya jawo ko? Kalli yadda ya fasa min gefen baki. Just take a look. Idan ban da hauka ma, ya za a yi ki ringa kula mijin ƙawarki? Wannan wani irin rayuwa ne? Duk ba ma wannan ba, bai dame ni ba, ba ruwana ba ne ba. Duk wani haukan ku ba ruwana, amma Umma have to know this. Dole ta san wannan abin, and that man, I promise, zai gane kuransa. Kuma waccan yarinya mai ikirarin matarsa ce, idan bata shiga hankalinta ba, ita ma za ta shiga ruwa. Wa ma ya sani ko haɗaka suka yi, ita ta nemi ta shiga jikinki, shi ma ya bayyana yanzu don su sace ki su samu ransom. Ki dai ci gaba da yayi jaraba nonsense. "Brother Fayaz, will you just let me explain?" Na saurare ka, ka gama naka, so ni ma ka saurare ni please. Nur is innocent, beside ba ita ce villain a cikin duk wannan abun ba. Mijinta ne, amma ta aure sa saboda biyayya. Amma brother, biyayyanta bai biya ba saboda duk duka yake mata, baya ganin wani mutuncinta. Idan yana ganin mutuncinta, kana tunanin zai biyo ƙawarta ne? Last time fa ni da ita ya haɗa ya zane. Rufe baki ce da ta yi realizing abin da ta faɗa. "Shit, ya zane ku?" Fayaz ya maimaita cike da mamaki. "Kiya ina ya ganki har ya haɗa da ke ya zane?" Dama ranar mun je gidanta ne tare. "Gidanta? Ke har yaushe kuka yi sabon da har zaki bi ta gidanta? Wato ya zane ku amma sai yau kike faɗa. Wait, don't tell me abin da ya sa ki cuta kenan. God is great." Ficewa ya office ɗin yana waya. Wayar Nur ta kira amma bata ɗauka ba sai a kira na biyu. "Kina ina, Nur?" "Ina bayan library." Kashe wayan ta yi ta tafi don ganin halin da Nur ɗin ke ciki. Zaune ta ganta kan step ɗin da suka saba zama, da sassarfa ta ƙarasa gare ta. "Nur, dan Allah ki bar wannan kukan, bai da amfani, please." "Udaisa, me zai sa ba zan kuka ba? Kalli fa abin da yana sai yi, kuma ni ce sila. Ni ya jawo komai, yanzu gashi yana son ya damu rayuwarki. Idan ban da hauka ma, ya za a yi kawai daga ganin mutum ka hau naushin shi? A saboda ya gane yana abin da bai kyautuwa ne ya saka ya kawo ni makaranta, ashe saboda ke ne. Kalli abin da ya jawo fa, ina yake son na saka rayuwata?" "Nur, dan Allah ki bari just this once ya gane kuransa. A ni kin san ba zan taɓa son mijinki ba, ba zan taɓa cin amanar ki ta wannan hanyar ba." Dariya cikin kuka Nur ta saka. "Kina tunanin damuwa ta dan yana ya ce yana son ki ne? Ina alaka da ke ne saboda Allah, sannan miji na gari ake kishi, kuma kin sani ko da kin yarda kina son Yanas misali, ni zan tsaya ne kan alakar ku ta tabbata, saboda Yanas da kike gani ya wuce duk yadda zan miki bayani. He's a monster." Udaisa na shirin sake magana wayar ta ta ringing. Fayaz ke kiranta. Daga wayan ta yi don jin ko menene. "Ku zo da ƙawarki station ɗin da ke bayan health school ɗin can." Duk ya kashe wayarsa. Kallon Nur ta yi, wadda ita ma kallon nata take don jin me ke faruwa. Kamo hannunta ta yi ta ce, "Mu je." Zaune suka hango Fayaz cikin station ɗin, 'yan sanda na ta masa fadanci kamar sun ga wani governor. Ƙarasawa suka yi ciki. Jikin Nur na karkarwa kaɗan kaɗan nan gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Wannan ne na farko zuwanta irin wannan gurin. "Yau ASP, ga ƙanwata nan da ya daka." Udaisa, speak. Kallonta Nur ta yi. Udaisa, na yi tunanin mun gama maganan duka duka ba. "Yi mana shiru please." Udaisa na ce baki ba. Idan ke ya dake ki iyayenki ba su ɗaukar miki mataki ba, mu ba shashashe ba ne da wani ƙaton banza zai dake ta mabarsa. Hala kuɗi ke da danginki kuka gani kuka aure shi, shi yasa suka bar shi ya kashe ki. Dama idan da kuɗayi ai da wahala. Babu abin da ke fita idanunta sai hawaye, yau yana ya jawo mata komai. Kasa zama ta yi ta fice daga station ɗin. Shi da ya ja ya biya. "Brother, abin da ka faɗa ya yi yawa, and beside cousin brother ɗinta ne. Allah ya kyauta, iyaye na sakacin aura ma 'ya'yansu waɗanda ba su gama sanin halayyarsa ba. Idan ba haka ba ai ko cousin brother ɗinta ne sa yi binciken halayyarsa," cewar ACP Adnan. "Manta da ita ACP.
Mai ta sani na rayuwa? Ƙara biyu na kawo a kansa, ya dakar min ƙanwa sannan ya dake ni babu hawa babu sauka, sannan ina so kafin a fara tambayarsa dalili a mai lilis tukunna. Ai ranka ya daɗe, tun da ka kira waya yake shan lillisa. Menene sunan matar tasa? Zan rubuta a statement tunda ai ita ta ja Udaisa gidan. Amma ya SP, ai babu ruwanta, ita ma victim ce, cewar Udaisa. Kina son in bata miki ko? Bata fuska ta yi, amma brother, will you keep quiet, my friend? Menene full name ɗinta? Nuru Rahman Muktar Dala. Tsayawa da rubutun ASP ya yi. Ba dai Alhaji Muktar Dala da na sani ba, shahararren ɗan kasuwan nan. USP, Allah na tuba, yanzu ƙaryar sunan masu kuɗi ai ta zama ruwan dare. Kar ka yi mamaki a cikin irin waɗanda yake ba ma taimako ne ko shi yasa ta makaranta take using sunansa. Ni kwata-kwata ban yarda da yarinyar ba. Bayan sun gama kuma, Fayaz ya cika ASP da kuɗi akan a daka masa Nas sosai kafin gobe a nemi iyayensa su zo, don shi bai buƙatar aika su kotu. Ware idanu Udaisa ta yi bayan sun fito ko za ta ga Nur, amma babu ita babu alamunta. Brother Fayaz, ko ka yi ma Nur mummunar fahimta, and I can understand, saboda ƙaryar da ta yi maka ne, kuma ta yi maka ne don kare karatunta, and ni ce na jawo komai. Nur ta ɗauki karatunta nan rayuwanta, shi yasa a lokacin ta tsorata don ta yi tunanin za ka iya sakawa a kore mu and she couldn't afford it. Amma baka ji da take baƙin cikin ƙaryar da ta yi maka ba. Be understandable, ba kowa ne yake samun yadda yake so a rayuwa ba. Nur abin a tausaya mata ne, ba a zage ta ba. Tafiya ta yi don hawa a daidaita ta bar shi. Juya zancen yake a zuciyarsa, lokaci guda kuma yana jin wani irin yanayi wanda bai san menene ba. Tunda ta zo tana masa kuka yayi, tuna yadda lokacin da ta zo tana masa kuka da kuma yau yadda take kuka akan an kama mijinta. Amma menene labarinta? Menene yasa take damuwa da mijin nata? A yadda Udaisa ta faɗa masa, ba son shi take ba. Amma idan gaskiya ne, me yasa take kuka? Me yasa ta jure duk wani humiliation akan sa bayan mijin ba mijin arziki ba ne? Fayaz, ina ruwanka? Wata zuciyar ta tunatar da shi. Menene naka na shiga abin da babu ruwanka? Ba haka kake ba kuma ba za ka fara ba yau. Ba abu ɗaya ka sani shine ya gane kuransa na offending ɗinka da kuma dukan Udaisa babu gaira babu dalili. Tunanin inda za ta yi ta fara, ta san muddin idan ta faɗa wa Abban Nas zai shiga cikin babbar matsala. Gidansu ta yi kai tsaye, tunda dama Baba Alhaji na tsaya mishi, yanzu ga abin da zai zo ya tsaya masa ɗin ya taso. Gaba ɗaya a kiɗime take faɗa wa Mami abin da ya faru. Muhammad Awal da ya dawo ɗaukar fayil ne ya kalli ta. To ke menene naki? Ina ce iskancin sa ne ya kai shi, sai a rabu da shi ya gane kuransa tukunna. And beside, both Abba da Baba Alhaji suna Kaduna, sai dai za su shigo garin nan. Ni kuma ba ni da connection ɗin da zan fito da shi. Ko da ma ina da shi, ba zan fito da shi ɗin ba. Amma yaya, ka san Abba ba zai ji daɗi ba. Bai tsaya bi ta kanta ba ya fice. Mami kuma na jinjina kyan zuciya irin na Nur. Kowa idan ko da a ce kuwa ita ce, duk da kawaicinta sai ya kwana biyu tukunna za ta faɗa. Kalli Nur, je ki watsa ruwa ki ci abinci, ni da kaina zan sanar ma babanku, amma yanzu dole na sai ya kwana saboda kin ga yayanku yayi ma tafiyansa. To Mami, Allah ya sa kwanan shine alheri, ni ina tsoro don kin san halin baba, yanzu sai ya fito da laifina a cikin wannan abin. Ko da Muhammadu Awal ya fita, direct police station ɗin da aka kulle nasu ya je. Da fari sun dage akan ba zai gan shi ba, amma jin ya ambaci Muktar Dala a gaban sunansa yasa ASP ya ce su bar shi ya gansa, amma gaskiya ba za su ba da belinsa ba sai waɗanda suka kawo ƙararsa sun zo, kuma ya kira sun ce ba su da lokaci a yanzu. A rana ɗaya Nas ya gama gane cewa ba shi kaɗai ne ɗan iska ba. Yana ganin Muhammad ya fara matsar ƙwalla. Mo, please get me out of this place, dan Allah. Dan murmushin Muhammad Awal yayi. Ka tuba kenan. Ina ce 'yan mutane ka kama ka daka. Dukan Nur is not okay, talk less of ka haɗa har da baƙuwarta. To gashi ka taɓo inda aka fi ƙarfinka. Ina ce santa kake kuma ka koma kana yi bayan santa ka koma kana yi bayan ka dake ta. Babu komai. Ni sai na Baba Alhaji magana a shiga a nema maka aurenta. Ita ma ka kawo ka ringa duka, ka gani idan zaka sha. Nur ɗin ma da kake duka, ka sani darajar 'yan uwantaka kake ci da kuma darajar samun mace ta gari wadda bata son bankaɗa sirrinta. Na san kana azabtar da Nur, amma bata taɓa koda sau ɗaya takowa ta kai ƙarar ka ba. Illa yanzu haka neman mai fito da kai take. Wallahi Nasir, ka ci amanar 'yan uwantaka. Mo shi kenan mutum kuma ba zai yi kuskure ba, sharrin shaiɗan ne fa. Ni da na san haka abin nan zai faru ma, to da wallahi ba zan yarda na fara santa ba. Amma ya zan yi? Musar ya riga ya shige ni.
Babu fa yadda za ka yi, aikan gashi nan ka sha wal makalifati. Ga bakin nan kamar shaida za ta sha ruwa. Anyways, ni ba wannan ya kawo ni ba, na zo domin darajar 'yan uwantaka. Na ga ko za a sake ka ka kwana a gida, amma abin ya ci tura. Dan wanda ya kawo ƙararka ya ce ba shi da lokacin zuwa a yanzu. Kana nufin yayantan nan? Wallahi Mo, na zata saurayinta ne fa. Idanuna suka rufe na kai masa hannu. Da na san yayanta ne ai da kamun kafa zan yi da shi. Mamakin sabon nas ɗin Muhammad Awal yake. Juyawa zai tafi dan takaicinsa ba zai bar shi ya ƙara magana da shi ba. Yanzu dan uwa anan zaka bar na kwana duk saurayen nan su cinye ni? Haba, kamar wani mara gata, hala baka faɗa ma Baba Alhaji halin da nake ciki ba. Mo, please kar ka yi min haka. Zan yi ma doctor magana beforehand, idan ya so sai a duba ka bayan ka fito. Har bakin mota ASP ya rako shi. Yallaɓai, ko za ka bani namba ɗinka, wanda ya namba ɗin wanda ya kawo case ɗin nan ku sasanta? Na ga alaman na cikin cell ɗin nan ɗan babban gida ne. No, baka da damuwa ASP, ka bar shi ɗin ya kwana. Sai wuraren isha'i su Baba Alhaji suka dawo. Ko da ya ga Nur bai ce komai ba, don haka ita ma sai ta saki jikinta. Wani daɗi take ji za ta kwana gidansu. Wata zuciya ta fara tunanin dama ya Nas ya wuce jail daga nan. Lokaci ɗaya wata zuciya ta naushe ta. Nur, wannan mummunan fata ne mara kyau, ko da kuwa kafiri ne karki yi masa mummunan fata. Ok to, ya Allah ya sa ya dawo gida kenan. Na yi duk abin da zan yi don kare yaya Nas, amma wautarka ta jawo maka tonon asiri. Washe gari bayan sun gama breakfast ne Baba Alhaji ya tambayi kan mai Nur ta zo yi gida. Zayyana masa duk abin da ya faru mami ta yi. Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, yanzu Muhammad Awal, kana cikin garin nan dan uwanka ya kwana a police station? Baba Alhaji, wallahi na ji fa, amma ban samu bail ɗinsa ba, saboda ga dukkan alamu wanda ya buga ɗan manyan mutane ne. Kana nufin shi Nas ɗin ba ɗan babban mutum ba ne? Har lalacewar ta yi a ce ya kwana a station dan kawai mu ba mu gari, har kuma ka yi bacci cikin kwanciyar hankali da bacci mai daɗi, shi yana can yana fama? Shiru Muhammad Awal ya yi, dan idan ya sake magana ba zai ji daɗi ba. Dan shi ma ba mai daɗin zai faɗa ba. Kallon Nur Baba Alhaji ya yi, ke kuma ki yi addu'a Allah ya sa kar na sami ki da laifi, dan idan na sami ki da laifi to ba ƙaramin mamaki za ki sha ba, za ki yi mamakin yadda zan yi da ke. Kafin ta ce komai sallamar Abba ta cece ta. Bayan sun gaisa da mami ne Nur ta sake koma ta gaishe shi, sannan ya kalli yayansa. Yaya, mu je ko? Wannan sakaran yaron ba zai taɓa daina nema mana magana ba. Idan ba iskanci ba a ce ka daki matarka har da baƙuwarta, ashe dama dukanta yake yi? Ni ai na so yaya a ƙyale sa har sai lokacin da suka daga damar sakinsa. Sha sha sha. Kuma Nur in dai ba ita ta yarda za ta koma gidansa ba, ta gama zama da shi. Umar, zancen fa barin aure bai tashi ba, ina kyautata zaton akwai wani bayanin a saman wanda ita ta yi, mu je station ɗin tukunna, amma maganar Nur ta gama zaman gidan Nasir bai taso ba. Haka suka fice, Muhammad Awal na ta cika yana batsewa, dan shi har ga Allah bai so komawa station ɗin nan ba. Yau sai na ga wane ne uban yaron nan dan da har yake da guts ɗin saka bulala ya zana Udaisa. Daddy, na ji baka ta tawa, cewar Fayaz. Kai kana nufin da ƙarfin ram kai kana Kai kana da ƙarfin ramawa, ita fa? Yau zan ga wane ne ya tsaya masa. Ni ne na tsaya masa, muryar Baba Alhaji ta cika gurin. A tare Alhaji Umar Saraki da Fayaz suka juya don ganin wane ne mai magana. Alhaji Muktar Dala. A aka ce tare kake da Alhaji Umar Dala. Yaushe gamo? Ikon Allah, yau ido wa yake gane min kamar Alhaji Umar Saraki, cewar Baba Alhaji. Shi ne fa. Kalan Fayaz da Muhammad Awal suka koma yi. Kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi, inda iyayen kuma ke ta murnar ganin juna. Yaushe rabo, cewar Baba Alhaji. Tun ina siyan auduga a gurinka shekaru da dama, ashe dai rai kan rai. Ashe yaron gurinku ne saɓanin nan ya shiga tsakaninsa da Fayaz. Abba na shirin magana Baba Alhaji ya tare sa, dan ya san ba zai taɓa magana a alfarman Nas ba. Wallahi Alhaji, yaran yanzu ne, ka haife su baka haifi halinsu ba. Kallon Fayaz yayi, masha Allahu. Yaron gurinka ne ya zama babban mutum haka. Ina tunawa wajen tsaran su Muhammadu ne. Haka aka yi ta yi, haka aka yi kam, lokacin ina tuna su su uku, Muhammad da Nasiru. Kar dai ka ce min Nasiru ne aka kulle. Kallon ACP da ya zama ɗan kallo daɗin Fayaz ya yi, kai maza a je a turo Nasiru, ashe abin ma na gida ne. Ba musu ASP ya bada umarni aka je aka taho da Nas, wanda kwana ɗaya jikin nan ya ci ubansa da cizon sauro. Sula aka yi inda Nas ya bawa Fayaz da mahaifinsa haƙuri akan tsautsayi ne. Shi dai Fayaz ya ce ya haƙura, amma deep down ya san babu yadda za a yi ya abu ya yi abota da Nas kamar yadda iyayen nasa suke faɗi. Sallama suka yi.
Kowa ya kama gabansa. Fayaz ba haka ya so ba kwata-kwata, amma babu yadda zai yi, Daddy ya shiga zancen. Tunda suka hau titi Daddy ke basa labarin irin amintar da ke tsakanin shi da iyaye biyun, amma shi fa ba wannan ke gabansa ba. "Daddy, Nas ɗin can fa dukan matarsa yake, I don't think this is right," ya tsinci kansa da faɗa. "To in banda abinka Fayaz, na san iyayen za su ɗau mataki don tsayayyu ne a sanin da na yi musu. Abin nasu ma ai duk gida ne, tunda yarinyar Alhaji Muktar ɗin shi Nasirin yake aure." Shiru Fayaz yana tunanin cin mutunci da ya yi ma Nur. Bai kyauta ba, and ya kamata a ce ya bata haƙuri tunda shi ne mai laifi. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai Allah ya ƙara haɗa mu da ku a kashi na shida.